أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقى.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana masu albarka da kuke tarar mu ta wannan kafa mai albarka, wannan shine da ikon Allah jerin darasinmu, wato darasinmu na ƙarshe daga cikin jerin darussa da muka yi bitar ko muka yi fassaran Risalatu Ibn al-Qayyim ila ahadi ikhwani. Mun yi karatu da yawa masu fa'ida a cikin wannan littafi. Muna fatan kuma a yau da ikon Allah za mu ƙarƙare karatunmu a cikin wannan risala mai ƙarancin fefofi mai girman fa'ida. Lallai kamar yadda na ambata, littafi ne mai fa'ida, ya yi tanawulin matsaloli da yawa. Mas'ala ta ƙarshe-ƙarshe wadda yake magana a kanta, wacce muka fara ta ba mu ƙarisa ba, ya ambaci abubuwa guda shida waɗanda sallar mutum ba za ta zama sanyin ido da nitsuwa a gare shi a nan duniya, da kuma dalilin nitsuwansa da samun sanyin idonsa a can gidan lahira aljanna, sai ta cika wasu abubuwa guda shida. Na farko, mashhadul ikhlas. Na biyu, mashhadun nushi wasidq. Na uku, mashhadul mutaba'ati wal iqtida bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na huɗu, mashhadul ihsan. Na biyar, mashhadul man. Na shida, mashhadut taqsir, wanda a kansa muke magana sai lokaci ya ƙare mana, muka ƙure lokacin, sai muka yanke karatun a wannan gabar, muka ce insha Allahu a darasi na gaba za mu ƙarisa wannan maganar, kuma da ikon Allah za mu tattauna kan wata matsalan da ya rufe littafin da ita. Allah ya taimake mu, Allah mana jagora. A wannan mashhad na shida wadda ke magana akan mashhadu taqsir, malam ya yi bayani ne cewa duk yadda bawa ya kai wajen kyautata ibada, mu ɗauka sallah ɗin da yake magana a kanta, duk yadda mutum ya kai wajen kyautata zahirinsa da baɗininsa, a zahirinsa ya yi sallar kamar yadda ya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya koyar da bayansa a cikin Alƙur'ani, manzonsa sallallahu alaihi wasallam shi ma ya karantar da bayan Allah a cikin hadisai, wato daga ƙur'ani da hadisai ya koyi sallansa kuma ya aikata ta a wannan lokaci ko wancan lokacin ko a lokutansa gaba ɗaya kamar yadda ya gani a cikin Alƙur'ani da sunna. Kaga ya yi sallah ya kuma kyautata ta ta zahiri, sa'an nan kuma ta baɗininta niyyar da ta sa ya tashi yin sallah ɗin, ikhlasi, ya zama don Allah yake yi. Na biyu, ya yi ƙoƙarin karkaɗe duk wani abun duniya daga zuciyarsa, ya zama zuciyarsa a lokacin da yake sallah ya rataya ta da abin da yake na sallan, tunaninsa gaba ɗaya yana kai komo ne akan sallah, za ta karɓu ba za ta karɓu ba, za a naɗe ta a jefe shi da ita ko kuma za a karɓa masa, yana cikin bayan da za su rabauta saboda sallansu ko kuma wanda za su taɓe. Ya zama dai duk tunaninsa akan sallah ɗin ne. Sa'an nan kuma ya ƙoƙarinsa wajen abin da ake kiransa al-ihsan, lokacin da yake yin sallan yana yin sallan kamar yana ganin Allah. Yusalli ka annahu yara Allah allazi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidin innahu huwa samiul alim. Allah yana ganin bawa lokacin da yake tsayuwa cikin masu sallah ɗin nan, ya je masallaci ake sallah da shi, to Allah yana ji yana gani. To wannan bawan Allah ya kyautata sallansa, ya yi ta kamar yana ganin Allah. To bayan nan bai ɓata aikinsa daga baya ya ji cewa ai shine sallau, shine mai yawan sallah, shine ya fi kowa a unguwarsu yin ibadan sallah na nafila da kaza. A'a, bai samu ujubun nafsi, bai zama ya sulu wa yastu wa yastatil ala nas bi ibadatihi wa yatakaththar bihi, Bai yi wannan ba, baya jin cewa ai shi ya bambanta da sauran, shi na musamman ne, shi wato ya yi abin da yawa da sauransu. Duk bai ji waɗannan ma'anonin ba. Ya yi ƙoƙarin wato gyara zuciyarsa da ƙoƙarin kore abin da zai ja masa su'ujubu da kuma ru'yatul amal, ya zama yana ganin aikinsa. A'a, duk tunaninsa shi koyaushe yana gani, yana kawar da shi ne zuwa ga ganin taufiki da Allah ya masa da dacen da Allah ya masa, sai wannan ya hana shi, ya shagaltar da shi ganin aikin. Idan ya zo zai ga aikin, sai Allah ya kawar da ganinsa ya zuwa game dace da Allah ya masa. Zai ga cewa shine mai aiki kaza, shine mai kaza, shikenan sai Allah ya kawar da ganinsa sai ya fara gani, a'a, ai kaza da kazan da ni duk Allah ne ya datar da ni, da bai datar da ni ba da ba zan samu kaina daga cikin masu yin wannan sallan ba. Wallahi laula Allah mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina, kamar da sahabbai suke faɗa. To kaga idan ya cika waɗannan sharuɗa guda biyar, to sharaɗi na ƙarshe wanda muke magana a kansa shine taksir. Bayan ya yi sallan a mafi kyan fiska da ya kamata a yi ta, to ya ji cewa bai yi ibadansa gwargwadon haƙƙin Allah akan bayi ba, ya dai iya iyawansa shi, ya yi iya ƙoƙarinsa shi, amma bai ba da wani ibadar kamar yadda Allah ya cancanci bayi su masa ba. Idan ku ya ji cewa shi muƙassir ne, ya gajarta, bai sauke nauyin kamar yadda Allah yake da haƙƙin a kansa ba, to daga ƙarshe zai yi ta neman a yafe masa bautansa. Ba wai zai tsaya na ce ya Allah ni fa ina jiran ladana da kace zaka bani akan kaza ba ne. A'a, shi kan yana ganin sa ma mai laifi ne bayan yayi ubudiyyan kuma yayi bautan. So a yafe masa ma bautansa shine abin da yafi damunsa fiye da ya tsaya na ce a bashi ladansa. Kuma ai bayin mutane ma idan suka yi aiki wa ogoginsu, wa sarakuna, wa masu mulki da kuma masu musu hidima, ba sa cewa to a ban ladana na noma da na maka ko dafa maka abinci ko kaza da ni. Wadda a hakikani kuma wannan bawan ba bawansa ba ne, shi ko bai mallake shi ba, yayin da mu kuma duk mulkin Allah ne, mu kuma bayin Allah ne. Ya za ka yi kai aiki sai ka zo kana ce ya Allah lallai ina fa na yi aiki, ina jiran ka ban ladana ne fa. Ko kuma wani ya zo ce na yi aiki da yawa, na yi istighfari da yawa, don haka ni ina ma bin Allah bashi ne saboda na yi istighfari da yawa kuma ban yi zunubi ba, don haka istighfarin neman gafaran ya je bai haɗu da wani zunubi ba, balle a ce gafaran ya kanka da zunubin. To yanzu ina da ladan waɗannan istighfarin kamar yadda wasu daga cikin sufiya suke yi, yana da ladan wannan, ya rasa kuma zunubi da istighfarin zai shanye, don haka yana bin Allah bashi. Daga rashin sanin girman Allah ne wannan. To a taƙaice muna waɗannan maganganu sai muka zo gaba da take nuna cewa in dai an fahimci wannan karatun da kyau, to za a gane cewa fa yadda lamarin yake kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa cikin hadisin Bukhari da Muslim, innahu lan yadkhula ahadun minkumul jannata bi'amalihi. Qalu wala anta ya rasulullah, qala wala ana illa an yataghammadani Allahu bi rahmatin minhu wa fadl. Kinan duk abin da ka samu ka gode wa Allah, ka ji cewa falalan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Saboda duk duniya babu wadda zai shiga aljanna saboda aikinsa, a ce wai aikinsa ne ya shigar da shi aljanna. Kamar yadda mai naira 10 zai ba da naira 10 a bashi albasa, sai ya zama naira 10 tana daidai da albasar a wajen ɗan kasuwa. Don haka shi ma aikin da ya sallan da ya azumin da ya imanin da ya tauhidin da ya kaza da ya su ne suke daidai da abin da Allah ya bashi na ni'imomin aljanna, na shigar da shi aljanna, na wato yarda da shi da Allah ya yi, da kuma bashi daman ya ga Allah da dai duk ni'imomin da ya samu aljanna. Wai ayyukan nan suna daidai. To wannan kan ba haka ne. Ba'un ɗin nan tana nuna ba wani da zai shiga bi sababi amalihi, bi sababi amalihi abadan. Wato ba wanda zai shiga aljanna li'anna amalahu iwad, ba iwadiyya ita ake korewa. Aikinsa iwad ne na aljanna da aka bashi, kamar yadda naira 10 ne iwad ne na albasar da ɗan kasuwa ya ba mai saya. To amma ba'un ɗin nan bi sababil amal ne, ko in ce wasu ayoyin wanda ba'un ya zo a cikinsu ana ce udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ai bi sababi ma kuntum ta'malun, saboda sababin kun yi aiki. Allah ya sanya aljanna nan zai bata ne, zai ba da ita ne ga wanda ya aiki, wanda bai aiki ba ba za a bashi ba. Don haka Yan aljanna za a ce ku shiga aljanna bima kuntum ta'malun, sabida sababin abin da kuka kasance kuke aikatawa. Kenan wannan ba a nan sababiyya ce, tana nuna cewa shi aljanna sababin shigansa shine yin aiki, amma ba wai aljannan da aka baka yana kuma daidai da aikinka ba. Shine abin da wannan hadisin yake korewa. Bayan mun yi bayani akan wani hadisin, mun kawo wani asar wadda Anas ne dan Malik yake faɗansa, wadda a ƙarshensa Ibn al-Qayyim yake cewa wa hadha thabitun an Anas, ya tabbata Anas ya faɗe shi, ya tabbata Anas ya faɗe shi. Kuma mai hashiya yana cewa riwayar da mawallafin ya kawo Ibn al-Qayyim ta taƙaita ne ga Anas, Anas shi ya faɗe ta, bai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta ba. To sai dai kuma mauqufa haka shi mai hashiya ya ce da ya bincika bai same ta a mauqufar zuwa ga Anas kaɗai ba. A littafin Bazzar ya same ta cewa daga Anas, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kaza. Kenan a yadda ya samu hadisi ne menene? Hadisi ne marfu. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗe shi. Yace sai dai kuma a cikin sanadinsa akwai Salih al-Murri wa huwa da'if. Wa qala muhaqqiqul Majma' az-Zawaid wa fihi aidan Dawud ibn Muhabbir. A cikin sanadin akwai wannan mutumin Dawud bin Muhabbir. Wani a sanadi marfu'in kenan, shi kuma muttahamun bi wad'il hadith, ana tuhumansa da cewa yana kirkiran hadisai. To dai shi mai tahqiqin wannan littafi ya ce bai samu hadisin a matsayin mawqufin kaɗai ba, ya same shi a marfu'i, sai dai marfu'in bai inganta ba. To amma Ibn al-Qayyim a nan da ya kawo asar din ya ce asar ne thabit an Anas, ya tabbata Anas ya faɗi abin. Me maganan Anas? Anas yana cewa yukhraju lil abdi yawmal qiyamati thalathatu dawawin, diwanun fihi hasanatuhu wa diwanun fihi sayyi'atuhu wa diwanun ni'ami allati an'ama Allahu alaihi biha. Fa yaqulu rabb, cewa ranar tashin kiyama za a fitar wa mutum littattafa guda uku. Littafin farko abin da aka yi ta rubuta a cikinsa diwanun fihi hasanatuhu, duk ayyuka masu kyau da bawa ya aikata a rubuta su a wannan littafi. Na biyu diwanun fihi sayyi'atuhu, munanan ayyukan da bawa ya aikata an rubuta su a ɗaya littafi. Littafi na uku diwanun ni'am, littafin da aka dawwana ni'imomin da allati an'ama Allahu biha alaihi, ni'imomin da Allah ya yi wa wannan bawan. Littafin farko, littafi na biyu, littafi na uku. Shikenan fa yaqulu rabbu ta'ala li ni'amihi, sai Allah ya ce ya ku ni'imomina da na yi ko wannan bawa, khudhi haqqaki min hasanati abdi, ya ku ni'imomina ku ɗauki haƙƙinku daga kyawawan ayyukan da bawa na yi. Ga ni'imomi, ga kyawawan ayyukan bayi, ga munana. Shikenan fa yaqumu asgharuha, sai karamar ni'imar da Allah ya yi wa bawa, wadda ita ce tafi kowanne karanta, wadda tafi su karanci da wato rashin girma, fatastanfizu hasanatihi, sai ta karisa dukkan kyawawansa. Thumma taqul, sai wannan ni'imar bayan duk ta cinye waɗannan kyawawan nasa ta ce wa izzatika mastawfaitu haqqi ba'du, har yanzu ban gama ɗiban haƙƙina ba, ni'ima guda ɗaya rak. Maganan Anas ya ce fa idza arada Allahu an yarhama abda, in Allah ya so ya rahama wannan bawan nasa, wahabahu ni'amahu, sai ya ce ya kai bawana waɗannan duk ni'imomin da na maka na baka su. Don haka maganan su ɗin su tattara haƙƙinka, a su ɗin gaba ɗaya ma na baka su. Wahabahu ni'ama alai wa ghafara lahu sayyi'atihi, sai Allah ya ce waɗannan munanan kuma da kai na gafarta maka. Wa da'afa lahu hasanati, waɗannan kyawun kuma ya ce na ƙara ninka maka. To me ake nunawa a nan? Kaga in dai aiki ne zai shigar da kai aljanna, ni'ima ɗaya ma daga cikin ni'imomin da aka maka na ji ko na gani, wadda a cikin ni'imomin da aka maka da yawa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, aka ce karamar su wadda tafi karanci ita za ta tashi ta fara ɗaukan haƙƙinta, sai ta gama cinye kyawawan da duk kai a duniya bata gama ɗaukan haƙƙinta ba, balle a zo da tafi ta, balle a zo ni'imar da tafi ta, balle a zo ta huɗu, ta biyar, ta goma, su ma su ɗauki haƙƙinsu. Amma an ce an ɗauki wannan ɗin gaba ɗaya kyawawan ai ni'imomin da Allah maka duk an baka suka haɗu da kyawawa, wannan kuma an yafe maka, wannan kuma an ƙara ninkawa, khalas. To dai malam bayan ya kawo asar ɗin nan Sai ce wa hadha thabitun an Anas wa huwa adallu shay. Wannan kuma yana nuna ala kamali ilmi sahabati bi rabbihim wa huquqihi alaihim. Yana nuna cewa sahabbai ilimin su dangane da sanin ubangijinsu da haƙoƙin ubangijin akan bayi, ilimi ne kamil. Sun fi mu sanin girman haƙƙin Allah da ke kanmu. A cikinmu akwai malamai da suka karanta nassoshi da suke nuna girman haƙƙin Allah kan bayi. To amma sahabbai sun fi kowa na wadda suka zo bayansu sanin girman haƙƙin Allah da ke kan bayansa. Daga cikin misalai maganan Anas da ya yi. Kama annahum a'lamul ummati bi nabiyihim wa sunnati wa dini. Kuma dama sahabban su ne suka fi dukkan wannan al'ummar. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi ɗaukacin al'ummar nan wajen sanin annabin ita wannan al'umma da sunnar da ya zo da ita da kuma addinin da ya zo da ita, ya zo da shi. Kenan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi dukkan al'umma sanin Ubangiji, sun fi dukkan al'umma sanin annabi, sun fi dukkan al'umma sanin sunnar annabi, sun fi dukkan al'umma sanin addinin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo wa mutane da shi. Fa inna fi hadha al-athar, saboda wannan maganin da Anas ya faɗa anan, min al-ilmi, abin da ke ciki na ilimi, wal ma'rifati ma la yudrikuhu illa ulil basairil arifun billah wa asma'ihi wa sifatihi wa haqqihi. Ba wadda ke fahimtar maganan Anas da muka karanta wannan sai wadda Allah ya ba su basira, Allah ya ba su zurfin tunani da hangen nesa da ilimi. Al'arifuna billah, wadda suka san Allah subhanahu wa ta'ala, wa asma'ihi, suka san sunayen Allah, wa sifatihi, suka san sifofin Allah, wa haqqi, suka san haƙoƙin Allah. Wadda suka san abubuwa guda hudun nan su ne za su fahimci maganan da Anas ya faɗe ta wadda muka karanta ta yanzu. Wa min huna, daga nan ne kuma yufhamu qawlu annabi sallallahu alaihi wasallam fil hadith alladhi rawahu Abu Dawud wal Imam Ahmad min hadith Zaid ibn Thabit wa Hudhaifa wa ghayrihima, inna Allah law 'azzaba ahla samawatihi wa ahla ardihi la'azzabahum wa huwa ghayru zalimin lahum walau rahimahum lakanat rahmatuhu khayran lahum min a'malihim. Yace inda mun fahimci karatun baya, za mu ƙara fahimtar maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta zo a cikin hadisin da Imam Abu Dawud da Imam Ahmad suka ruwaito. Maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta zo a cikin hadisin da Imam Ahmad da Abu Dawud suka ruwaito. Hadisin kuma shine hadisin Zaid ibn Thabit da Huzaifa da ma wasu sahabban banda guda biyun nan. Me hadisin ke cewa? Hadisin yana cewa inna Allaha law azzaba ahla samawati, da Allah zai azabtar da dukkan halittunsa da suke cikin sammai, wa ahla ardihi, da dukkan halittunsa da suke cikin ƙasai, la'azzabahum, da Allah ya azabta su, wa huwa ghairu zalimin lahum, alhali kuma ba zaluntan su yi ba. Dukkan halittu da suke cikin sammai suke cikin ƙasai, mu sani fa akwai su mala'iku, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, akwai annabawa, akwai salihan bayi, sai kuma sauran. To da duk Allah zai azabta 'yan sammai bakwai da ƙasai bakwai da dukkan halittunsa gaba ɗaya, to da in yi azabta sun ba zaluntan su yi ba, saboda haƙƙin Allah da Allah ya cancanci a bashi ba wani bawa da yake iya bawa Allah gwargwadon wannan haƙƙin. Mala'iku fa, wadda wani daga cikinsu yana sujjada tun daga halittansa kuma ba zai bari ba har duka, wani yana ruku'i, har hadisi ya ce attati sama'u wa huqqa laha an ta'it, sama ta yi wani ƙara kuma dama ya cancanci saman ta yi wannan ƙara. Ma min mawdi'i usbu'aini illa wa fihi lillahi malakun raki'un aw sajid, saboda ba masaka yatsu guda biyu a cikin sararin sama. Ka duba sama, su marji albasara karratai, to bayan da zaka sa yatsa biyu face a cikin saman nan akwai mala'ika yana sujjuda wa Allah ko yana ruku'i. To su ne kuma ta in kiyama ta zo za su ce subhanak ma abadnaka haqqa ibadatik, Illa annana la nushriku bika shay'a. Mala'ika wadda wani an halicce shi tun daga halittarsa kawai qiyam, su suna tsene wa Allah, wasu kuma ruku, wasu sujud, shikenan abin da aka abin din su kenan. Su yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, suna yin tasbihi ma Allah dare da yini, ba sa kosawa, ba sa gajiyawa. To amma a haka mala'ika zai ce subhanak ma abadnaka haqqa ibadatik illa annana la nushriku bika shay'a. Saboda haƙƙin Allah da Allah ya cancanci bayinsa su yi, babu wanda ya isa yi kamar haka ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la uhsi thana'an alayka anta kama athnaita ala nafsik. Ni tare da cewa shi din manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma yana cewa ni ɗin nan ban isa in ƙididdige abin da ka cancanta na yabo ba. Ya Allah, yabonka ai kamar yadda ka yaba wa kanka ne. Wa fawqa ma yuthni alayka ibadik. Tunda yabonka yadda ka cancanta na ayaba maka yana daidai da yadda kai ka yabi kanka. To kaga bayan ka ko ba su iya yin kamar hakan ba. Don haka yabon da ya kamata su maka ko haƙƙinka na ayabe ka, haƙƙinka na abauta maka fiye da duk yadda bayanka za su yi ne. To in ko ba mu zartar da haƙƙinsa 100% ba, inda da mala'ikun da annabawan da sauran halittun gaba ɗaya salihai, balle kuma sauran duk Allah zai azabtar da su. Wallahi da Allah ya azabtar da su, wa huwa ghairu zalimin lahum, saboda ba su ba da haƙƙinsa ba, ba su ba da haƙƙin da Allah ya cancanta ba. Walau rahimahum, inda kuma Allah zai musu rahama, wadda zai yi rahama wadda dama daga cikinsu musulmansu, kamar yadda ayoyi suka nuna cewa bil mu'minina wa kana bil mu'minina rahima, ar-rahman ar-rahim. Allah zai rahama keɓantacciya ga mumini a kiyama. Lakanat rahmatuhu khairan lahum min amalihim, rahamar da zai musu ta fi musu alheri fiye da aikinsu. Rahamarsa ita ce za ta sa su tsira ba aikinsu ba, saboda innahu lan yadkhula ahadun minkumul jannata bi'amali hatta ant qalu hatta ant qala hatta ana wala ana illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi. Kenan walau rahimahu lakanat rahmatuhu lahum khairan min a'malihim, lakanat rahmatuhu khairan lahum min a'malihim. Ba abin da aka baka na rahama, na aljanna, na ni'ima yana daidai 100% da aikin da kai ba ne. Aikinka bai kai ba, aikinka bai kai ba. Kamar yadda na ambata kuma nasoshi da suke cewa udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ba sababbiya ce, ba iwadiyya ba. Aljanna ɗin nan ba iwad ne na aikinka ba. Aikinka ba zai taba zama daidai da naira 10 da ka ba wa ɗan kasuwa ka karɓi albasa, albasa ta zama daidai da naira 10 a wajensa ba. Don haka aljannar da ka samu da ni'imomin da Allah maka a lahira ba zai taba zama daidai da ayyukan da ka ɗan yi su a duniya, wadda kuma ka yi su akwai taksiri, akwai su, akwai wannan matsalan ko akwai waccar ba. Ana dai saka cikin aljanna ne saboda rahaman Allah. Udkhulul jannata bi sababi ma kuntum ta'malun. Inda ba aikin gaba ɗaya Allah ba zai sa mutum aljanna ba aiki ba, da sai ya ɗauki duk kafirai ya sa su aljanna. Amma ana neman su samu aiki a zuciyarsu, ana neman kuma su samar da aiki na gabbai. To bayan malam ya kawo wannan athar ɗin, Imam Abu Dawud ya ruwaito shi, Imam Ahmad ya ruwaito shi. Imam Abu Dawud cikin sunan ɗinsa 4699 daga Ubay dan Ka'ab da Abdullahi bin Mas'ud da Huzaifa ibn al-Yaman, jami'uhum mawqufan wa an Zaid ibn Thabit marfu'an. Ya ruwaito shi ta fiskoki wajen huɗu, guda uku mawqufi, guda ɗaya marfu'i, duk Abu Dawud. Shi yasa a nan malam da ya tashi ya ce hadisin ya zo ta hanyar Zaid ibn Thabit, ya ce wa Huzaifa, ya ce wa ghairuhuma, ba su biyun kaɗai ba. A nan mai hashiya ya ce Abu Dawud ma ya ruwaito hadisin ta fiska wajen huɗu, guda uku mawqufi ne sahabban su suka faɗa, na hudun kuma ɗaya daga cikin sahabban ya jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shi ya faɗi wannan. Sai hadisin kuma a cikin Musnad na Imam Ahmad, shi ma ya ruwaito shi ne misali riwayan Imam Abi Dawud. Sa'an nan kuma an sake samu ya ruwaito shi da wani sanadin na daban daga Zaid dan Thabit, shi ma kuma marfu'an. To haka kuma Ibn Majah ya ruwaito shi. Sai dai kuma yadda farkon hadisin yake a wajensu shine law anna Allah azzaba ahla samawatihi Wa ahla ardihi la'azzabahum wa huwa ghayru zalimin lahum walau rahimahum lakana rahmatuhu khairan lahum min a'malihim. Shi kuma hadisin Imam al-Albani ya inganta shi. In kana so duba yadda ya takhrijin silsilatul takhrijin hadisan Tahawiyya. Shu'aib al-Arnaut shi ma ya ce isnaduhu qawi, shi kuma ka duba sahihin Ibn Hibban. To a taƙaice dai hadisi ne da ya inganta. To wannan kenan. Bayan malam ya kawo wannan, wadda da wannan maganar ya rufe mas'ala ko abu na shida waɗanda da su ne ake samun sanyin ido na sallah da kuma nitsuwa da ita a nan duniya, da kuma in aka je aka ga sakamakon da Allah ya tausayawa bayansa da rahamarsa ya ba su akan kyautata sallansu, sai sallan ta zama sababin samun sanyin idonsu a lahira. To dai waɗannan abubuwa guda shidan suna da muhimmanci, kuma dole mu san su, mu yi ƙoƙarin aiki da su. Wasu za mu ƙudurce su ne a zuciya, mu halarto da su, mu rinka halarto da su har su zama mana mashhad. Mu yi yanzu, mu yi anjima, har ya zama tashhaduha a kowane lahaza. Wasu kuma wasu abubuwa ne da ba a zuciya kaɗai ba, a'a, za mu yi aiki ne da su lokacin sallah. Kamar a ce mashhadu al-iqtida wal mutaba li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kaga an ce kai koyi da annabi sallallahu cikin sallar naka, wasu abubuwan na zuciya ne, ga yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya khushu'in sa, ga yadda annabi yayi kazansa, yayi kazansa, yayi kazansa, a zuci sai ka yi. Ga yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kazansa na zahiri, tun daga alwala har a zo kabbaran harama, har kama ƙirji, har ruku'i, da kuma nitsuwan da ake a ruku'i, da dagowa daga ruku'i, da nitsuwan da ake, da zikirin da ake da sujjada, da zikirin da ake da sujjada, da nitsuwan da ake a sujjada, da dagowa. A taƙaice sallah da bi akmaliha kai ta kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. So idan muka yi aiki da abubuwa guda shidan nan, na farko mashhadul ikhlas, na biyu mashhadu as-sidq wan nush, na uku mashhadu mutaba'ati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wal iqtida bih fi salah fi ghairiha min al-ibadat, na huɗu mashhadul ihsan, lokacin da muke yin sallah muna yi kamar muna ganin Allah, saboda Allah ɗin nan shine allazi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidi, yana ganin ka lokacin da kake yin sallah, kake kai ruku'i, kai sujada a cikin masu sallah a masallatai. Mashhadul ihsan. Sai mashhadi na biyar wadda shi ma yana da muhimmanci, mashhadu taqsir, wato mashhadul manni, wato ka rinka jin cewa falala ne na Allah ya sa ka zama mai sallah. Laula Allah mahtadaina wala sallaina wala tasaddaqna wala sallaina. Sai kuma mashhad na shida, bayan ka gama sallan kai ta istighfari, kana jin cewa ka gajarta, baka ba da ibadar kamar yadda Allah ya cancanci ka bayar da ita ba, don haka kai ba abin da ya isar maka sai neman gafaransa, sai neman yafiyarsa, in ba haka ba za ka halaka. To dai wannan ita ce gaba ta kusan ƙarshe a wannan littafi mai albarka, wadda tana da alaƙa da mafi soyuwan ayyuka a wajen Allah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, wadda kuma shine sallah daga cikin ayyuka. To sai fasalin da malam ya rufe littafinsa, wadda ya dunkule wasu abubuwan da suka zo tun a farkon littafin a nan ya kunsa, ya ce duk abin da ɗan uwana na gaya maka a littafin nan, in kana so ka mallake su, ka iya aiki da su, ka ci moriyansu, ka mallaki waɗannan abubuwa guda huɗu da zan ambata maka daga ƙarshe. Malam ya faɗi abubuwa da yawa. Wannan karatu da muke yi shine majalis na 19. To tun daga farko har wannan gaba ɗin, duk abin da ya gudana a cikin wannan littafi muka ji shi, in kana so ka mallake shi, ya ce to ka riƙe abubuwa guda hudun nan. Shi kuma da ya rubuta masa, da ya karanta, wadda ba ji yayi ba karantawa yayi, to ya sani duk abin da ya karanta a waɗannan fefofin tun daga fefan farko har fefa ta wajen 50, shafi da yawa da ya rubuta masa, ya sani shafi na ƙarshen nan da ya rubuta shi zai taimake shi wajen mallakan duk abin da ya gabata a baya. Faslun wa milaku hadha sha'ni arba'atu umur: niyyatun sahiha wa quwwatun ghaliba yuqarinuhuma raghbatun wa rahba. فهذه الأربعة هي قواعد هذا الشأن، ومهما دخل على العبد من النقص في إيمانه وأحواله وظاهره وباطنه فهو من نقصان هذه الأربعة أو نقصان بعضها. فليتأمل اللبيب هذه الأربعة الأشياء وليجعلها سيره وسلوكه، ويبني عليها علومه وأعماله وأقواله وأحواله، فما نتج من نتج إلا منها، Wala takhallafa man takhallafa illa min faqdiha. Wallahu a'lam, wallahu almusta'an, wa alayhi at-tuklan, wa ilayhi ar-raghbatu, wa huwa al-mas'ul bi an yuwaffiqana wa sa'ira ikhwanina min ahli sunnati litahqiqiha ilman wa amala, innahu waliyyu dhalika wal mannu bih, wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil. Ana littafin malam ya kare, wallahu alam. Malam ya ce faslun, wannan fasali na ƙarshe zai tattauna akan abin da zai sa ka mallaki duk abin da ya gabata a baya. Wa milaku hadha sha'ni arba'atu umur, abubuwa guda huɗu su suka mallaki wannan sha'ani. Menene wannan sha'ani? Hadha sha'an da ya faɗa a farkon littafi, ya kawo su ayoyi, ya kawo ayan suratu Maryam, ya ce yana roƙon Allah ya sanya ɗan uwansa mubarakan, ya ce albarka kuma shine kaza kaza. Ya kawo wannan ayar, ya kawo fassarar salaf ga ayar. Yana cikin magana akan wannan ya kawo ayan wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawa wa kana amruhu furuta. Yace Allah subhanahu wata'ala ya hana manzonsa yayi da'a, ya hana shi yin da'a ga mutanen da Allah ya rafkanar da zukatansu, ya zama ba sa ambatonsa, ba sa ambaton Allah. Sai kuma ya sake jarrabansu da bin son zuciyarsu. In ko waɗannan abubuwa guda biyu, bin son zuciya da rafkana ga barin Allah, suka haɗu, to duk sharri ya gama haɗuwa mutum. Irin wannan sai zama maslaharsa ta duniya da maslaharsa ta lahira, wa kana amruhu furutan in faratat alaihi masalihu dinihi wa duniya. Malam yayi ta magana akan waɗannan, sai ya shiga bayani akan almun'amu alaihim wal maghdubu alaihim wad dallin, da cewa su al maghdubu alaihim da almun'amu alaihim kowanne ad-dallun, kowanne ya rasa abu guda mai muhimmanci. Su kuma almun'amu alaihim sun hada abubuwa guda ɗaɗɗaya masu muhimmancin da kowanne yake da shi daga cikin wannan da wannan, sun kuma rasa muhimman abubuwa guda ɗaɗɗaya. Sun samu abubuwa guda biyun nan da kowanne daga cikin waɗannan ya rasa. Saboda allazi aghfala Allahu qalbahu an dhikrihi, wadda Allah ya rabkanar da shi ya zama baya ambaton Allah, baya bautan Allah, baya shi zuciyarsa kawai duniya ta sani. Da kuma wancan allazi ittaba hawa wa kana amruhu furutan, ya zama kawai shi son zuciyarsa yake bi, ga gaskiyan ya santa amma ba zai bi ta ba. To yayi kama da Yahudawa saboda sun san gaskiya sun kibinta, su ne al-maghdubu alaihim. Ad-dallun su kuma sun kibin gaskiyan, ba su ma san gaskiyar ba, ba su san gaskiya ba. Su kuma kaga su ne Allah ya rabkanar da zuciyansu ga barin ambatansa, ba su san ilimi ba, su san abin da Allah yake so ba, su san komi ba. Waɗannan suna da ilimi, Yahudu ba sa aiki da shi. Waɗannan kuma suna aikin ba tare da ilimi ba, suna aiki da jahilci. To su kuma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin, su kuma Allah ya taimake su, suna da ilimi, suna da ilimin sanin Allah, sanin addinin Allah, sanin annabawan Allah da duk abin da Allah ya nemi a sani. Sun karanci ayoyin nan sun sani, sa'an nan kuma sun yi aiki da waɗannan nassoshin kamar yadda Allah ya nemi a yi aiki da su. Kaga sun haɗa ilimi da aiki. Sun kuma rasa ƙin aiki da ilimi ko kuma jahiltar ilimi. To bayan malam duk yayi wannan maganan, ya zo kuma ya magana akan fa'ida da kuma dalilin da ya sa Allah ya shar'anta mana mu yawaita ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim, dalilin da ya sa aka ce mu maimaita saboda matsanancin buƙatar mu zuwa ga ihdinas siratal mustaqim. Kana ɗaukawa musulmi ɓacacce ne ko kaɗan, mun yi gamsasshen bayani. Musulmi inda mutum ya bar yahudanci, ya bar kiristanci, ya bar bautan wuta, ya bar bautan duk abubuwan da ake bauta na son zuciya da sauransu, ya dawo bautan Allah, to wannan shiryayye ne. To amma kuma koyaushe Allah yana ce ta cewa ihdinas siratal mustaqim, saboda buƙatuwanka na Allah ya shiryar da kai cikin kowane second. Ba wai mu maimaita sau 16, 17 cikin sallolin farilla mu kowace raka'a, azhar huɗu, la'asar huɗu, isha huɗu, magariba uku, asuba biyu. Ba wai kawai wannan ba, a'a, inda a kowane second da kowane numfashi da zaka yi zaka ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Lamarin ya kai kai haka saboda matsanancin bukatan ka zuwa ga haka. Saboda in baka samu ihdinas siratal mustaqim ba, zaka je ka dawo mu a wuta, kai asara da babu irinta.
Ta fi asaran jiki ya mutu saboda ba a ci abinci ba ko ba a sha ruwa ba a mutu. Jikin ne kawai ya mutu, amma da ƙarshe za a je a tsira a shiga aljanna. To bayan duk malam ya yi waɗannan bayanan, ya zo yana bayani akan wani abu mai muhimmanci a inda ya kawo ayan nan ta Suratul Furqan da cewa su bayan Allah mutanen nagari, Ibadur Rahman, cikin abin da suke yi suna roƙon Allah ya sa su zama jagorori, ba wai don su tara ƙasa wa kansu su yi mulki ba, a'a, burinsu don su zama abin koyi ga masu tsoron Allah. Hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya tattauna kan wannan ayar da cewa ba laifi ka roƙi ka zama jagoran masu takawa, kuma ba za ka zama jagoran muttaqai ba sai in ka yi koyi da muttaqan da suke kafin ka da wadda ka haɗu da su, sai ya zama Allah ya sa kai ma ka zama jagora ga muttaqan zamaninka da kuma muttaqan da za su zo bayan zamaninka. To anan kuma ya kawo ayar da take magana akan Banu Isra'il, wadda waj'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Yace za a fahimci abubuwa guda huɗu manya a cikin wannan lamari, cikin wannan aya. Na farko as-sabr wal yaqin, wadda da su ake samun jagorancin addini. In kana so ka zama jagoran mutane a lamarin addini, sai ka zama mai matsanancin haƙuri, mai kuma yaƙini kan abin da kake da'awa zuwa gare shi. Na uku kuma sai ka zama mai da'awa ya haduna. Sa'an nan kuma sai ka zama kana da'awan da hidayatul irshad bi amrillah, bi shari'ati, bil qur'an, bis sunna, la bil aql wal ara wal manamat, a'a, bi amrina. Sai ka hada abubuwa guda huɗu nan. Bayan malam ya kawo waɗannan, sai ya shiga wata magana mai muhimmanci, ya nuna cewa duk wanda ka gani rayayye a duniya, mutum ne ko ba mutum ba, abin da yake so ya samu shine abin da zai zama dalilin sa'adansa, ya ji walwala, ya ji daɗi, ya more, ko a duniya ko a lahira ko duka biyu. Ya ce wannan kuma abun nema ne mai kyau, amma kuma ya ƙunshi abubuwa guda shida. Kafin ka aikata abin da zai haifar maka da jin daɗi da walwala a duniya da lahira, dole sai ka san jinsin abubuwan da suke da amfani, sanin su. Ruwan sha yana da amfani, juice yana da amfani, nama yana da amfani, sallah tana da amfani, karatun Qur'ani yana da sada zumunci, ɓangaren duniya da ɓangaren lahira. Ka san jinsi jinsin abubuwan da suke amfani, sa'an nan ka san hanyoyin da ake bi don a same su, sa'an nan kuma sai ka bi hanyar. Waɗannan guda biyun duk sani ne: sanin abubuwan da suke da amfani, sanin hanyoyin da za su kai ka zuwa ga samun su, sai kuma bi wannan a aikace kenan. Sai kuma ka san abubuwan da suke cutarwa. Maciji na cutarwa, kunama na cutarwa, yunwa na cutarwa, rashin barci na cutarwa, sabawa Allah yana cutarwa, zina yana cutarwa, kin yin sallah yana cutarwa, yin shirka yana cutarwa, ko a duniya ko a lahira. Daidai waɗannan jinsin abubuwa ne masu cutarwa. Wa'anne hanyoyi ne in mutum ya bi su zai auka zuwa ga abubuwan nan da Allah baya so aikata su da kuma nisantan? Ya ce to waɗannan abubuwa guda shida, idan mutane suka yi wannan, to za su samu sa'ada a duniya da lahira. Ya ce to bayan ya gama wannan bayanin, sai ya dawo yake ce to mafi girman abin da ake samun sa'ada da shi a rabauta a duniya da lahira shine sanin Allah da kuma ƙoƙarin bautawa Allah da bin Allah da yin da'a wa. Ya tattauna bayanai mai faɗi akan wannan. To bayan ya gama wannan, shine ya zo gabar nan da ta rataye kan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda hadisin farko yana nuna ju'ilat qurratu aini fi salah, na biyu arihna bis salati ya Bilal, ka hutar da mu, mu shiga sallah mu huta, mu samu nutsuwa da ubangijinmu. An sanya sanyin idon Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah. Ce hubbiba ilayya min dunyakum at-tib wan nisa. A duniyar ku an sa ina son abu guda biyu, turare da mata. Duniyar ku, sai ya amfani da lafazin mahabba, sai ya ce amma dangane da lahira wa ju'ilat qurratu aini fi salah, sanyin ido. Shi kuma qurratul ayn mataki ne da fawqa al mahabba, li'annahu la yahsulu an taqarra al ayn illa bi a'la al mahbubat. Sai abin da ka fi son sa shine zai zama sanyin idonka da nutsuwanka da sauransu. To ju'ilat qurratu aini fi salah. To sallar ku da za ta zama dalilin sanyin ido sai ta cika abubuwa guda shida. Sai an yi ikhlasi a cikinta, sai an yi annusu wa sidq, sai an yi mashhadu al-mutaba'a wal iqtida bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sai an yi mashhadul ihsan, an ya'budu al-insan, an yusalli al-insan ka'annahu yara Allah, sai an yi mashhadul man, duk abin da kai na bautan nan ka ji cewa ba dan Allah ya datar da kai ba da kai ma baka samu kanka cikin masu sallah ba. Sai an yi mashhadul taqsir, kana gama sallan duk yadda ka kai wajen kyautata ta, kai ta astaghfirullah astaghfirullah, baka yi ta kamar yadda Allah ya cancanci, kamar yadda haƙƙin Allah yake abin nan ba. To bayan duk ya gama waɗannan, na yi maka summarin duk abin da muka karanta cikin karatu Na kwanaki da yawa, bi ma'ana darasi 18, wannan na 19. To bayan malam ya faɗi wannan gaba ɗaya sai ya ce wa milaku hadha sha'an, abin da zai sa ka fahimci waɗannan abin gaba ɗayansa arba'atu umur, abu guda huɗu ne. Na farko niyyatun sadiqa, ya zama niyyarka ta gaskiya ce bin addinin nan, niyyarka niyyatun sahiha, niyya ce ingantacciya wadda ita za ta ɗauke ka ka yi bauta ma Allah ɗin subhanahu wa ta'ala kamar yadda yake so, ka zama ka samu babbar sa'ada wadda tafi sa'adar abubuwan duniya. A'a, rabauta da samun son Allah da yardan Allah, da Allah ya saka cikin bayansa da za su gan shi, ya saka cikin wanda za su shiga aljanna, sai in kana da niyya sahiha a zuciyarka. Ba za ka samu ka yi sallah har daga ƙarshe sallan ta zama ka sanyin ido ba, ka kuma huta da ita, sai in kana da niyyatun sahiha. Duk abin da ya faɗa a littafin nan ba za ka same shi ba sai kana da kyakkyawar niyya ingantacciya. Na biyu, quwwatun ghaliba, kana da ƙarfin ka yi wannan abin da kake so ka yi, ƙuwa da ya rinjayi son zuciyanka. Saboda wani lokaci za ka kana so ka yi abu, kamar yadda ya ambata a littafin ko muka yi bayani, kana so ka yi abu ko kuma ka san abin nan yana amfani, ka san yana cikin jinsin masu amfani, kuma ka san hanyar da ake bi a same shi. To amma in baka da kuwa galiba, sai ka ga baka samar da abin da ka san yana da amfani kuma ka san hanyar da ake samun sa din ba. Wani ya san cewa sallah tana da amfani, kuma ya san yadda za a yi sallah, har ma ya karanta, amma sai ga bai yi sallah ba, gaba ɗaya bai yi sallah ba. Saboda me? Ba shi da kuwa galiba, ya bi son zuciyarsa. Wani ya san cewa laifi kaza, ƙin biyayya wa iyaye yana cutarwa, kuma ya san in ya auka hakan zai cutar da shi a lahira, zai zama dalilin shigansa wuta, amma sai ga ya auka. Saboda me? Ba shi da kuwa galiba, ƙarfinsa ne nisanci uƙuƙi wa iyayensa, bai rinjayi sha'awarsa ba, kawai sai biya sha'awarsa. Haka wadda ya zina, haka wadda ya sata, kawai ya ga kuɗi ya ɗauka da sauransu. To bayan waɗannan niyyatun sahiha wa quwwatun ghaliba, sai kuma ya ce yuqarinuhuma raghbatun wa rahaba, ya zama mutum yana kwaɗayin abin da ke hannun Allah, yana kuma tsoron azaba da Allah ya narko ya tanade ta ga wanda suka saba masa. Waɗannan abubuwa guda huɗu, raghba wa rahba, niyya sahiha, quwwa ghaliba, idan waɗannan suka haɗu, duk abin da aka ambata a cikin littafin nan za su iya samuwa. Fa hadhihi al-arba'atu hiya qawa'idu hadha sha'an, su ne ƙa'idoji da wannan sha'anin ya ginu a kansu, su ne ginshiƙai da ya ginu a kansu. Wa mahma dakhala ala al-abdi min an-naqs, duk abin da ya shiga wa mutum na naƙasa, na tawaya, bai samar da waɗannan abubuwan ba, fi imanihi, a cikin imaninsa da Allah da mala'ikunsa da sauran duk abin da aka ce a imani da shi, ahwalihi, halin yadda bautansa yake kasance a zahirinsa, wa zahirihi wa batini, ko ta cikin zuciyarsa ko kuma har sallah da yake a zahiri, ko kuma matsaloli aka samu ta zuciya. To duk abin da aka samu na matsala, fa huwa min nuqsani hadhihi al-arba'ati, a ce kowanne ya samu tawaya ne a cikin niyyar tasa ba sahiha bace, tana dan matsala, ko kuma kuwar tasa ba galiba bace, yaghlibu yawman wa taghlibuhu shahawatuhu wa hawahu ayyaman ukhra, ko kuma ragbarsa da'ifa, ko kuma rahabarsa bai ƙarfafa ta ba, tsoronsa ga azaban Allah da sauransu. To a taƙaice, ko a samu na ƙasa ne a kowanne daga cikinsu, ko a samu na ƙasa a ɗaya daga cikinsu. Shi yasa ya ce falyata'ammalil labibu hadhihi al-arba'a, mai hankali ya tsaya yi ta tunani kan abubuwa guda hudun nan, al-arba'at al-ashiya, wal yaj'alha sayrahu wa suluka, ka sanya su a gaban ka kullum ka rinka tafiya a kansu. Me yasa ne wannan sabo? Lalle abin da yasa sabon ne ya kasance a lokacin da ya faru ban ƙarfafa imani na da tsoron Allah na ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Kaga imanin ya samu naqs, ya samu tawaya lokacin da yake zinan ko barawa zai yi sata, inda a lokacin ya tuno girman Allah da narkon da Allah ya tanada ga wanda ya yi wannan aikin da sauransu, sai ya zama ya ji tsoronsa, yana kuma fatan ya samu abin da ke hannun Allah, kar ya je a hana masa ni'imomin aljanna da ganin Allah da sauransu. Sannan niyyarsa ya gyara ta, ya danne sha'awarsa, shikenan sai ka ga bai saba wa Allah din ba.
A taƙaice, wal yaj'alha sayrahu wa suluka wa yabni alaiha uluma. Duk ilimin ka ka gina shi akan niyya sahiha, quwwa ghaliba, raghba, rahba, wa amala, da duk ayyukanka, wa aqwala, da duk zancenka, wa ahwala, da halinka na bauta. Fama nataja man nataja illa minha. Duk wanda kaga ya bunƙasa, aka ce ai wani a ɓangaren bauta, wani a ɓangaren ilimi, wani a ɓangaren kaza, duk wanda kaga dai ya bunƙasa, an san da shi, an abin ɗinsa, kuma kaga je a lahira kaga Allah ya sa shi aljanna, ya ɗaukaka shi, ya darajanta shi, ya yi kaza, to fa bai samu ya samu wancan abin ɗin ba sai da ya kula da waɗannan abubuwa guda huɗu. Wala takhallafa man takhallafa illa min faqdiha. Duk wanda kuma ka gan shi a baya baya a kiyama, to bai samu matsala ba sai da ya samu matsala ɗaya daga cikin waɗannan ko kuma gare su gaba ɗaya ya rasa su. A nan littafin sai ya ƙare, sai ya cike maganan, sai ya ce wallahu a'lam. Allah shine ya fi ilimi, Allah shine mai ilimi, wallahu almusta'an, Allah shine muke neman taimakonsa, wa alaihi tukulan, a kansa muka dogara, tawakkalna ala Allah wa ilaihi raghba. Raghba da muke magana akan ta a matsayin abubuwa guda huɗu da dole sai an same su, muna kwaɗayin mu ne zuwa ga Allah. Shine fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab, ilaihi raghba, ila rabbika farghab, zuwa ga Allah ne kawai zaka nuna kwaɗayinka. Wa huwa al-mas'ul, shi kuma muke roƙo an yuwaffiqana wa sa'ira ikhwanina, ya datar da mu da dukkan yan uwanmu min ahli sunnati li tahqiqiha, mu tabbatar mu samar da waɗannan abubuwa guda huɗu din, ilman, a ilmance mu san su, niyya sahiha, quwwa ghaliba, raghba, rahba, wa amalan, sa'an nan mu yi aiki da su. Innahu waliyyu zalik, Allah yana da ikon ya ba mu wannan, wal manu bihi, shi yake yin kyauta wa bayansa da waɗannan abubuwan. Ya Allah ka ba mu, wa huwa hasbuna, Allah ya isar mana, wa ni'mal wakil, madalla a ce Allah shine abin dogaronka. A nan littafin malam ya ƙare. Allah ya ba wa malam lada, Allah ya haɗa mu ni da ku da kuka yi ta sauraron mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da salihan bayi. Ya Allah ka haɗa mu da su a gidan aljannan Firdaus. Allah ya sa kayya waɗanda suke tsaye suke aiki a wannan gidan talabijin wadda suka ba mu wannan dama ta wannan karatu mai albarka. Allah ya ƙara bunƙasa wannan tasha, Allah ya ba da lada ga wadda suke ɗaukar nauyinta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.